Duk wannan tarin nishadi yana nan a sankame a tashar YouTube ta AU Mafara TV. Kwantaya ba gaugau.
Cewa bayan kai na ba ne, kuma harka ce ta jirgi. In ya kasance cewa time ya cika daidai ko ba ni, ta zama wajibi a tafi.
A gaskiya ni ban so da wannan tafiyan ba wallahi.
Bayan nan bayanai akan Ismail abokina. Na riga na bashi lambar wayan ki, kuma ke ma dama na san kin san na baki lambar waya. Kin store ɗin shi ko?
Eh.
Okay. Na bashi in case ko da wani problem zai iya faruwa zai iya turo waya, za ki iya kiran shi. Shi kuma na sanar mai duk bayan kwana 2 ya dinga leƙowa yana duba lafiyar shi yanayin yadda suke.
Shikenan. Zan maka addu'a. Allah ya kai ka lafiya kuma ya dawo min da kai lafiya.
To menene a? You wait for me mana. Ah. Or you want to do it without the manager's consent? To ba ni ba ne manajan kamfanin nan? To na ce wait for me. Yawwa, aha. Sannan kuma ka je ka samu Rabi, za ka karɓi kuɗi a wajensa. Idan aka zo a ajiye. You make sure, aha, yes, to aha. Yawwa. Sannan baba, na kwana.
Kai, kanga. Ban ga dalilin da isa zaka gaishe ni ba. Haɗiye gaisuwa ka riƙe ta gunka. Ba na so. Ba na buƙatar gaisuwar ka. Dan ban ga dalilin da abin da ya haɗa da kai ba har da zaka gaishe ni. Kar ka ƙara gaishe ni daga yau.
Ya haƙuri.
Ai dan haƙuri ai ina cikin sa har yanzu ai. Kullum a cikin sa nake.
Me ke faruwa?
Baka ma san abin da ke faruwa ba?
Ya za ki matsa wannan yaro? Tun da na ba shi kujerar nan kika matsa yaron nan. Kika kama kika ba masa tsawon su suka. Ba na sai irin wannan, kin ji ko?
Yake yasa. Ai in kana son zaman lafiya a gidan nan, to ka ƙwace wannan mukamin ka ba wa ɗan uwansa.
Ba zai yi ba.
Dan me?
Saboda gidan kamfani na ne kuma ni na bashi kuma ya fi dacewa a bashi. Saboda ni na bashi saboda kamfani na ne.
Su ba su dace ba kenan. Ba laifinka ba ne, yi haƙuri, aikin asiri kake yi. Shi ne yake yawo da kai.
Eh, shi ne.
Wallahi.
Shi ne. Ke ma ki samu ya yi yawo da ni ɗin mana. Ki samu ke ma ya yawo da ni. Indai asiri ne.
Ka je dai a maka rakiya, a karya wannan samun.
A Sani zo. Mu je ka kai ni airport. Ina son yi tafiya yau.
Baba, da na ce wai saboda tunda baba tana ta magana da su masu wannan har yana nema ya ɗan ja wani abu tsakanin su ko a ba Ahlan ne shi ya riƙe kujerar.
Kai, kai. Kamfani na ne ni na baka. Kuma kar ka ƙara jin wannan magana da waje.
Wannan aikin asiri ne tabbas. Malami suka samu mai ƙarfi da aikin nan.
Assalamu alaikum. Mama, alaikum. Mama, lafiya?
Yanzu yanzu na mahaifinka ya kare mun tatas akan wannan ɗan iskan yaron Sani.
Mama, dan Allah dan Annabi wannan magana a ringa haƙuri akan ta mama. Dan Allah ca nake ci gaban Sani ci gaban mu ne. Idan aka kira Sani aka faɗi sunan baban, aka kira ni sunan baba za a faɗa. Me bambanci tsakanin ni da shi mama jama'a?
Kada ka baki. Shashi shi baka samu da kake ba. Wannan ci gaban da kake magana ci gaba mai haƙon rijiya kake magana. Eh? Yaya za a yi kai da gidan mahaifinka kana ji kana gani za a ringa ɗaukan abubuwa ana miƙa wancan bayan ku na haifa? Eh? A riga wa bare. To bari in ga maka kaji da wannan magana da zan ga maka kaji ta da kyau. Ba dai kana ganin na gidan naku gidan ku ba ne kana takama da komai da komai ko? To wallahi in baka yi hankali ba mu ɗauki ta mataki a kai mun ruguza yaran nan matakai yanzu. Wallahi wallahi muna ji muna gani a gidan nan.
Mama, da baban nan ma fa haɗuwa kuka same mu mama.
Za mu zama 'yan anshin tata.
Ni mama fa maganan ma da nake miki fa ba ni fa ba tunanin wai me baba ya mallaka. Kullum tunani na yadda aka haifi baba ya samu haka ni ma ya haife ni zan samu. Amma ka ringa tunanin wai wani zai ci gaba kai kana baya. Ba wanda ya san gobe sai Allah. Dan Allah ki ringa haƙuri da wannan magana.
To tafi ka ban wuri, tafi. Baka san ma abin da kake ba. Bari sauran na ji nasu ra'ayin. Me kuka ci da addu'a ma mu kare san mu da aka yi mahaifinka kana gani ko gani baya yi yanzu da ya gani kamar ya ga bakin kumurci. A samu a lalata wannan Ya, bari. Na san abin da zan yi.
Kai, gaskiya wannan abin da ban mamaki. Ai wannan ma wulaƙanci da cin mutunci. Ku kalle mu babes da muke. Ku kalle mu yanda muke mun haɗu gaba da baya. Duk abin da ake sa a mace cikin mu gaba ki ba wuce ba za a samu a wajenta ba. Wai amma mu mazan za su kalla su ce mun ba mu yi ba. Ni yanda nake ɗin nan na tsaya na kalli namiji, namiji ya kalle ni. Dole ya juye ya ƙara kallo na. Wai amma ni guys din za su ce mu wai ni ban yi ba. Wai ni in je sai sun yi shawara a kaina ni. Amma abin da ban mamaki, ni abin da nake tunani, ina tunanin gaskiya akwai mai ƙashin tsaya a cikin mu. Ban sani ba. Don kwandon da nake ina ba zan tsaya ba a gaban namiji ya kalle ni ma in kalle shi ba ya ce ba masa. Ƙarya namiji wallahi su dan bai kai ba. Wai amma wai ni yau namiji zai wulaƙanta min kalle ni kalle shi ya ce wai ban masa ba. Gaskiya ya kamata kawai kowa tashi ta fishe shi fa kawai abin da za mu yi yanzu kenan. Ni gaskiya ne ba zan iya jira ba.
Kamar yadda kika faɗa gaskiya ne. Dan ni kaina abun har yanzu na kwaga na tsit abin da ban ciki. Wai ki kalle ni. Wanda mata ma addu'a suke Allah ya ba su ita mu. Wai amma namiji wai ya kalle ni wai ya ce mun wai in bashi lokaci. Dan Allah ki ji wannan magana ku je mu.
Gaskiya ba ma kamar ni da nake tutiya da kaina duk inda na shiga. Wai amma wai ya dube ni ya ce wai in ɗan jira shi. Amma ni ina ganin zan iya jira kuwa.
Wannan abin da ban mamaki ke. Ki dube ni tsira kyau a ce wai namiji wai ya kalle ne ce wai ni ya ce wai sai ya ji ya yi tunani. Ai wallahi wanda duk ba abin zance ba ne. Gaskiya.
Ku kenan wanda kika ga yayi kan shi ya sa abin da ya sa ya kan shi. Ni dai na gaskiya ban da wani abin cewa wallahi.
Wannan ai duk surutun banza kuke. Kowa dai iya allansa kawai ya wanke ba sai ya yi shawara ba.
Ni ba abin da ya kamata mu yi yanzu. Babes, lokaci ya yi da kowa zai je nemi inda matsayinsa yake ko ya je nemi stand ɗinsa kawai abin da za a yi.
Salamu alaikum.
Hey, Malam Ismail.
Ina gajiya.
Kana lafiya?
Lafiya lau.
Ayyukoki ya kowa da kowa. To ya kai ne? Ya kai ne?
Eh, na ce mutumin yayi waya ne?
Ok, eh, ɗazu ne kira ni a waya wallahi. Ya aka yi ya mutanen gida? Je ko?
Za ki je unguwa ne?
Eh, fita zan yi.
Eh, mu je siyan ɗan sauke ki hanya ko?
Anu ba komai wallahi, na gode.
Eh, bismillah ko bismillah.
A'a, mu je kawai. A'a, ba komai.
A ki wuce wallahi. Ai kuma yi.
Mama, ki bani 100,000 dan Allah.
Jiya jiyan nan na baka 50,000 mai kai da su.
Mai ₦50,000. Kawai fa in shiga ne kanti in je su boutique shi ke ga.
Hello. Ya wa ke magana? Wane ne?
Wallahi ranar nan shawarman shi ya
Kai, a ina ne? Yaushe?
Dan taɓa ya iya bani.
Eh? To mun gode, mun gode, abun Allah ya kasa abun abun.
Waye Allah ya ji kansa?
Oboyi. Abba ne bai rasu.
Wace irin magana kake, Abba ya rasu?
Go now.
Ya kake wannan magana ne? Ya kake mana wasa ne da Allah? Ya kake mana wasan banza ne?
Alhaji ya aure. Wallahi.
Ashe ba ku da mutunci? Ana cewa Abba ya mutu.
You know what? Buga waya da Allah ka tambayi mana kuɗin ai mola nawa ce yanzu.
A to da Allah bari mu Wai da gaske ne wannan?
Ni da ban je da Allah listen guys. Jiya an kawo wasu sababbin rafo a wajen wannan dilan na barin da je in gani.
Kiwa ta faɗi.
Ke murna ta fita daga tsari. Kai.
Kowa musulmi ba ne, wani ne yara ne haka? An ba su kai wannan abun da mutane za su kalle mu.
A ga musu tunda latest ne kira mana.
Ku ba ni wuri.
Fauziya ko? Zan so ki nutsu ki ji abin da zan gaya miki. Zuciyata ta kasance mai wani muradi, kuma muradin nan bai wuce cewa naki ba. Wanda ni kuma iya tunanina ba zan cuci zuciyata a kan abin da take so ba. Shi ya sa na yanke shawara gara na fito tun da wuri na gaya miki gaskiyar abin da yake cikin zuciyata. Ba zan manta ba, tun ina yaro na kasance mutum mai yawan mafarke-mafarke akan wata yarinya wacce a mafarkin nan ina ganin cewa na aure ta.
Kamar ya fa.
To ni a tunanina ina ganin ke ce wannan yarinya. Abokina ya zo ya aure ki. Ina ganin cewa shigar wuri ya mun. Dan tabbas ina tunanin cewa ke ce wacce nake gani a mafarki na aura. So ina son ki shawara, ki nazari akan wannan abin da na gaya miki. Ki rabu da shi wannan wanda ya yi tafiyarsa ma ban ma san ina ya tafi ba, ya dai ce ya je Dubai. Yawwa.
A shirya ma haka ke? Ban taɓa tsammanin haka ke ba. Yanzu dai lokaci tare da shi amma na tsaka kai. Amma wallahi tallahi ban taɓa sanin haka ke ba wallahi tallahi. Amma Allah ya yi maka wannan bala'i. Wannan bala'i ce. Ni ina da aure na kace zaka neme ni? Kai?
Batun amana da wani wane duk ki janye wannan. Ni dai ina gaya miki ina son ki, ina son ki, amma ki shawara.
Lallai na ga alama mutanen duniya da ma haka suke cin amana.
Na san cewa idan kika tsaya kika yi tunani za ki san cewa ni mai son ki ne. A duniya duk mai son ka shi zai gaya ma gaskiya. Idan kika tsaya kika yi tunani za ki ga cewa babu inda mutum ya aure da kwana 3 ya tafi ya bar matarsa, wai ya tafi wani gari wani kasuwanci. Wannan ƙarya ne. Shi wannan abokina ne, na fi ki sanin halinsa. Duk da dai mijinki ne, wai suna mijinki. To shi ba shi da wata harka illa neman mata, ɗan sharholiya ne. Ba wata Dubai da ya tafi yawon sheƙi a yasa ya tafi can sirranta mai ne. To ni kuma saboda san da nake miki ba zan so a cuce ki ba. Zuciyata san ki take. Ba zan so in cuce ki ba, dole na gaya miki gaskiya. Kin gane?
Lallai
Yana can yana harkokinsa a can wasu garuruwa. Amma in kin tsaya kin yi nazari, ya za a yi a ce kina amarya kwanan ki 3 ko 4 ne a ce an tafi an bar ki? A wannan fa abun dubawa ne. A ina aka taɓa haka?
tabbas na gane gaskiyanka. Ta ya za a ce mutum ya auri mata duka duka da aurenmu da kuma kwana 3 a ce kuma ya kama hanya ya tafi akan ya ce mun zai kwana 3 zuwa 4, yanzu fa kaga yana neman wajen wata 2.
Ke ma kin ji wannan? Ya za a yi a ce ango guda auri mace kwana 3 zuwa 4 ta tafi ka barta ba da wata manufa ba?
Ke baki tunani a wannan lokacin ba? Ke kin taɓa ganin inda aka yi haka a duniya?
Wallahi ban taɓa gani ba. Kash, ya haƙuri da Allah. Na ɗora girki a kan risho.
To tsaya mana, to ba sai in je in taya ki girkin ba?
To shi ke da zo da
A'a.
Dakatar Allah, daman neman ka nake yi.
To.
Ka sa abin da nake so da kai?
A.
Tun da dai yanzu sofa dai baba ya mutu an binne shi, duk wasu abubuwa irin wannan sun wuce.
Gaskiya.
So abin da ya rage yanzu kawai shine dukiyoyin daɗi waɗanda ka bi ka ɗan hau kai ɗin nan da Allah kaga sai ka daure kuma yanzu ka dawo da su saboda ɗan samu a ɗan yi sharing kowa ya ɗan samu wani abu.
A ya ahlan. Ko kuma dai kawai bari in ce ahlan ɗin kawai.
Gaskiya ne.
Ni tsakani da Allah aikin da baba ya ɗora ni na manajan banki shi ne.
Aha.
Kuɗi kuma da ya danganci running around na wannan company ɗin wanda suke shiga su fita duka ina da account. I can account for everything, every single kobo da yake cikin wannan company ina nan is well documented. Daga wannan ban san komai ba.
Gaskiya ne.
So wannan shine kuma kakkamanta baba ma da zai rasu sai da ya ce duk wani abu da ya mallaka na kamfani ya bar mu.
Kai, kai, billahi allazi la ilaha illa huwa baka isa ba. Kai Sani, kai ina gaya mako, I always keep warning you. Kai wannan ai magana banza ce tofi. Wai ya ban mata lokacin da baba ya ce ya ban maka wannan kamfanin. Obo yana cikin gigin mutuwa, ba a amfani da abin da duk wanda yake gigin mutuwa yake ciki. Ya iya duban magen gidanmu ma ya ce ya ban mata kamfani. So babu wani big deal a maganarsa. So you have to be very very careful.
To ba wani abu, ni da yanzu zan iya cewa zai bari in tafi kawai.
Eh.
In ya so ma iya haɗa either court ko police station or anywhere dai.
No, eh, je ka. A'a, babu wani cut. We can go through mu je mu kwaci kuɗin mu, sannan in ta kama mu tara ma gajiya kuma.
Anywhere you think of.
Look at this boy. Ina wani magana wani an ban man kamfani.
Masha Allah. To zan tafi ko?
To yanzu yaushe za ka dawo?
A ba kake ji komai, nan da awa 2 ma duk abin da nake zan bari na dawo. Ai kake ji komai, da wuri zan dawo.
Dama akwai magana da ke so in gaya maka saboda ka san inda mutane suke sa ido. Ka gane ko? To dan Allah ya annabi waɗannan mutanen ƙofar gidan nan ka dinga lura da su saboda za su iya zargin mu da wani abu tsakanin ni da kai. Ka gane ko?
Sai ka ce ba ni ba. Ai ni expert ne akan harkata, sai in shigo gidan nan so 10 wani ma bai ganni ba.
Aha.
Kai kake ji komai, ai kin san idan ka saba da yin abu to kullun iliminsa ƙaruwa yake. Ai ni akan wannan harka ilimi na kullun ƙaruwa yake. Nasibi ne da ni akan wannan harka.
Sana'a ka ce?
A'a, ba wai haka ba ne, ai kin san ai sai a hankali.
To shikenan ba matsala.
To darling, zan je nan da awa 2 zan dawo.
Na'am.
Bye bye. Bye bye.
Tun ɗazu yaron bai zo ba ne?
Eh, ya ga ya zama na aiki nake yi ne kuma ban karasa shi yasa ka ga na dan jima kuma dole dai dan karasa aiki na da kafin in fito. Yanzu nan ba ya gama ne ba so nake kai so ka gaya min abin da aka gaya mini.
To amma kin san magana da take tafe da ni.
Na san abin da ya kai ma abin da bi kawo ka bai fice ka ce matsalar gidan ku kowa ya kace ba za ka iya aure yanzu ba, to sai kuma ka ƙyale ni da Allah. Ina jin ka.
Daman game da matsalolin da na gaya miki ne sun riga sun wuce kuma zancen auren ne ka ni mu sa lokaci ba a yi ba.
A to ya dama na sani.
To amma tun da dai kina da aiki bari ko da daddare ne sai in dawo. Eh.
A ka dan tsaya ka ji ka san abu ne?
Eh.
Eh, ki ci gaba da aikin eh. Ok, kamar ta karasa.
A'a, ai saboda kin san saboda kada kin san zance ne da yake da buƙatar ki nutsu sosai.
A kaka ji kome, ita wanda ta ci gaba da aikin.
Za mu iya magana?
A za mu iya magana. Ka gaya mu.
To shine nake ɗan tunani ko za a bari kamar dai ko zuwa dai shekara mai zuwa. Ke da Allah wasa nake ba.
Wato mun riga mun gama komai wallahi.
Yanzu kai ka cika wasa ne, matsalar ka kenan.
Komai yanzu ya riga ya daidai. Yanzu idan ca take yi, yanzu ƙarfe na shida da wani abu, in ca take a zo ƙarfe 8 yau a daura, a shirye nake.
Da gaske?
Eh, so kawai ki gaya min abin da za a yi kawai in je in faɗa a shirye ai komai a gama kawai.
A to tunda da me ake yi dama gaisuwa iyaye ne, sai sa rana, sai lefe, sai ɗan aure kuma
To ai za a yi gaisuwa iyayen a yau, a kalife a yau, a sa rana a yau, a ɗaura auren a yau. Ai shikenan, ba wani abu.
Da gaske?
Ban je samu malam yanzu yanzu.
Yanzu da gaske abin za mu yi da kai yanzu.
Kake da Na gaya miki bari samu malam yanzu yanzu.
Da gaske.
Yanzu kin san kwakwalwata tana jan.
Gaskiya ne.
Tunda kin ga tun ranan nan dama da ake ta magana nake ga miki nake cewa anya baki bace dan na ga murmushin ki yayi yawa.
Ai kawai ka tafi da imani na, ina dai fatan na yi ma.
A ba problem. Ba problem. So yanzu ya ga.
Lafiya kawai, na ka faso ne ba zato ba tsammani.
Wallahi tallahi.
Ka haɗu fa.
Wallahi ke kan kin haɗu. So yanzu ya zai?
Ta abin da ka ce ai kawai shi za a.
To kin san akwai wani party ne a nan school za a yi party. To amma za ki samu dama?
A dole ne mu fasa.
Right. Amma ganin nake kamar yadda nake bala'in san ki ba suna.
Darling. Gimbiya.
Ke, me gaskiyan al'amari?
Kamanya. Dan Allah dakata malam, ba na son abin da kake. Za ka ci wani cikin ba naka ba ne, to waye mun ciki? Waye mijina in ba kai ba? A, dan Allah dakata mun ne ka.
To, idan baki manta ba, kwanan mu 3 da yin aure na bakar da na tafiya. Bayan haka, lokacin da na aure ki, in baki manta ba, kina al'ada na aure ki. Na yi tafiya. Ki faɗa min gaskiyan al'amari.
A, gaskiya kenan kawai na gaya maka.
To shikenan, tunda ba za ki faɗa min gaskiyan al'amari ba. Tun a duniya ba za ki faɗa min gaskiyan al'amari ba. To ina ga ke kin fi sha'awar ki in kika koma ga ubangijinki ki haɗu da fushin Ubangiji. Dan fushin Ubangiji shi ne. To a duniya kin yi abin da bai dace ba, na tambaye ki waye ya miki wannan abu, ki gaya min in ya yafe wani in yafe miki, kin nuna mun cewa ai ba kuwa ba. Za ki faɗa min gaskiyan al'amari ko ba za ki faɗa min ba?
Ya za a yi a ce ango guda auri mace kwana 3 zuwa 4 ta tafi ka barta ba da wata manufa ba? Ke baki tunani a wannan lokacin ba? Ke kin taɓa ganin inda aka yi haka a duniya?
Wallahi ban taɓa gani. Kash, ya haƙuri da Allah. Na ɗora girki a kan risho.
To tsaya mana, to ba sai in je in taya ki girkin ba?
To shi ke da saboda.
A'a.
Ka ji gaskiya.
Ismail, ni zai yi ma haka?
Kai haƙuri mana. Shi ke da Allah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ce ta
Ismail,
Zauna mana.
Zama ya kawo wani irin cin mutuncin da za ka yi min kenan.
Me ya faru ne?
Baka ma san abin da ya faru ba. To matana ta gaya min komai abin da ya faru tsakaninka da ita. Ban san cewa kai a baibai kake ba. Abin da za ka yi min kenan. To wallahi tallahi Ismail, sai na nuna maka kai baka san komai ba. Inda na san haka kake, ba zan bari wani ya kusanci da kai ba, ballantana hanyi in kusanci da kai. Kuma wallahi tallahi sai na nuna maka kai baka san komai ba. To bari san da kai wani abu guda ɗaya, ni ba zan haɗa ka da hukuma ko wani ba. Na baka da Ubangiji, Ubangijin da ya haɗa mu da kai shi zai mana shari'a gobe kiyama.
Ka gama? To je ka. Tunda ka kai ƙara ta, shikenan. Ni na fi son hakan ma, ba dai ka bani da Allah ba, to na fi son hakan, ka je.
Abin da ka faɗa kenan. To zan nuna maka kai baka san komai ba, za ka gani.
Ka gane ko? Ka je duk wani mataki da kake da za ka iya ɗauka.
Abin da ka ce kenan.
Wani al'amari ka zo min da shi wanda zai ƙayatar da ni? Ranka shi daɗe, yanzu zaka ji bayani. Kana shiga YouTube, a akwatin nema zaka shigar da AU Mafara TV, sai ka danna madannin nema. Kana shiga zaka danna madannin subscribe, sai kuma ka danna hatimin ƙararrawa ta yadda ana ɗora sabon abu zaka gani. Daga nan fa sai kallo kyauta. Kama daga shirye-shiryen barkwanci da nishaɗi zuwa fina-finan ban dariya na da.
Wallahi ba zan asara a banza ba. Za ki san wa kika taɓa. Kin taɓa wanda kika taɓo Allah. Ba banza ba. Duk abin da ya same ki ni ne. Kin taɓa ɗan tsubbu. Za ki ga yadda ake makaru. Kin taɓa ɗan asiri.
Zuwa waƙoƙi.
Rana ta masoya in ta zo zan nuna ta wa soyayya.
Ga fina-finan Hausa.
Me yasa kake guduna? Ka tafi baka faɗa mini ba, ka dawo ma baka sanar da ni ba.
Dakata da Allah. Waye ma ya faɗa miki cewa na dawo kuma ina nan wurin?
Gajerun wasannin barkwanci.
Wai wannan mayafin da kika ji ne kike sallah kika kuma kunso shi a cikin ki?
Yo ai mai gida, wannan ciki ne.
Cikin me?
Ciki na haihuwa.
A'a, to Allah in hauka ciki ki daina da Rasulullahi. Jiya jiya na faka auren.
Mai gida, jiyan fa.
Da yake aunan wa ake a kasuwarin nan, a kasuwarin mu na auren ka miki.
Duk wannan tarin nishadi yana nan a sankame a tashar YouTube ta AU Mafara TV. Kwantaya ba gaugautawa.